Ba wazin da ya kai mutuwa. Da za a yi wazi duk abin da za a yi, ba abin da ya kai mutuwa. Mutuwa kuma ajali ba shi da magani.
Gaskiya.
Ba wayo, ba likita a ciki, ba wani abu, shi dai Allah ya gama kuma ta cewa kaza ne da yi kaza.
Na'am.
Wanda ya san Allah shi ya kimsa kafin mutuwa ya zo masa. Don mutuwa baya jira, ba lokaci. A mutum da bai san Allah ba zai wahala, zai zama kamar dabba ne.
Na'am.
Kuma shi zai iya mutuwa kuma ya yi sakamako a can bai masa ba. Shi Allah ba masa idan na yi kaza da na yi kaza. Tashin kiyama mutum zai ci hannunsa abubuwan da ya wuce masa.
Na'am.
Shi rayuwar duniya kasuwa ne.
Na'am.
Ce ya kamata mutum kullum dinga farkawai abin da zai maza alheri. Da dan adam ya sa abin da ke gabansa yadda manzo Allah ya fada, zai yi dariya ne kadan, kukansa ya mafi yawa.
Na'am.
Ba za ka iya gane cewa rayuwarka na cikin hadari shi ka samu rashin lafiya. Yanzu lafiya ke sa ake saba ma Allah ke abin da aka gani dama. Akwai cutar da Allah ya sama bani Adam. A duk rayuwa ba abin da kake buƙata, lafiya kake so. Saboda haka muminin kirki fata yake yi Allah ya cika da imani kuma ya abun kirki.
Na'am.
Inda muke kira yanwa lokaci na yi ka lokaci kure mumini wanda bai wazantu ba, bai doki darasi ba akan mutuwa.
Na'am.
Ya kamata mumini ya cika da afuwa da yafiya da kuma ya tuna ya zai haɗu da ubangijinsa. Haɗuwa da Ubangiji baya buƙata wani abin da kai za ka yi, a'a, daga Allah ne. Kuma bai yankin lafiya ba ne wanda an kwanta za ka mutu. Ina na kalan lafiyan ka, Allah ya ɗauki ranka, ba abin da zai faru.